Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Da ni Mama Hanif nake karanto muku. Kallon Mansur Umma ta yi cikin nutsuwa ta ce, ɗazu ban fahimci maganar da Shatima yake ba, saboda hankalina yana kan hannun Khalil da ya ƙone. Gyara zama ya sannan ya ce, wato ban san me ke damun Shatima ba, amma na fi zargin tsufa ne ya sako shi a gaba. Wai akan auren da Imami ya yi bai sanar da kowa ba. Sai kawai tarewa shine wai to tunda ya yi gaban kanshi shi ma ya ƙara masa auren yar gurin Hajja Yakalo ta Maiduguri. Shiru ta yi kamar ruwa ya cinye ta, san haɗin bai mata ba. Yanzu tana magana za a ce dan ɗanta ne ya sa ta ƙi amincewa. Kawai damuwar ta yi sam ta ce, wacce kenan a cikin yaranta? Ta jefo mishi tambaya a taƙaice. Hauwa'u ‘yar autarta. Ai bana ta gama sakandare, kuma su ma mahaifinsu baya bari su ƙara gaba sai a gidan mazajensu. Ban san yadda aka yi ba har yanke hukuncin nan, amma lokacin rasuwar Zahira ta zo har sau biyu kuma mun haɗu da ita a gidan. Ba mamaki abin da ya kawo ta kenan. Allah ya sa hakan ce mafi alkhairi, amma na ga kamar Imamu bai da matsala akan hakan ko? Ta sake jefo masa tambaya a karo na biyu. Eh, gaskiya bai da matsala. Wala ko da Shatima ya faɗa masa murmushi ya ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amma ba zai tafi da dukkan su biyun ba saboda ya riga ya yi wa Aisha biza. Zai tafi da ita, in ya so daga baya zai zo ya tafi da Hauwa'u. Shine da ke tsohon tsufa ya sako shi a gaba, wai akan me ba zai tafi da su dukansu ba. Ya so ya mishi bayani amma bai kula shi ba. Kin san Imamu shi ma ba gwani ne a fagen shariya ba, sai ya wuce shi ya bar shi. Ya ci gaba da ihunsa da faɗa shi kaɗai. Allah, mutumin nan yana da matsala sosai. Tunda ya faɗa mata yadda suka yi da Shatima bata sake cewa komai ba. Har ya bar falon saboda kiran isha'i da aka yi. Shiru ta yi ta kurawa Ummi idanu wacce take wasan da cikin kwanciyar hankali. Shigowa yana goge ruwan da yake bin fuskarsa. Sallama yayi sannan ya ce, Khalil, ta so mu je masallaci. Miƙewa yaron yayi sannan ya shiga ban ɗakin falon ya alwala ya fito riƙe da hannun Imamu sannan ya ce, Umma, mun tafi masallaci. Kallon shi ce sannan ta ce, a da lafiya, idan ka dawo ina son ganin ka. Tana faɗa haka ita ma ta miƙe ta bar falon ta shiga ɗakin ta domin gabatar da sallah. Bayan sun dawo daga sallar ya shigo zama ya a gabanta kanshi a sunkuye yana jan yatsun hannun shi. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, ban fahimci abin da yake shirin faruwa ba. Dama kana da burin zama da mata biyu ne? Dan Shatima ya same ni da wata magana wadda ban gane masa ba. Kuma na ga akwai rashin jituwa da yake tsakanina da Hajiya Kalo. Tuntuni ba ta so na, sai kuma yanzu ne za ta so haɗa ka da ‘yarta? Gaskiya ba na son wannan haɗin. Dan ina gano ɗumbin badakala. So suke kawai su takura ka. Kuma su takura ka da kai har matarka, balle kuma ni. Ni ‘yar mutane ma nake ji da kake shirin haɗa ta da damuwa. Shatima da kanin kakanku ne. Ba zan ce kar kai masa biyayya ba dan shi ma uba ne. Amma da ko a jikokinsa ne ya nema maka wata, ba zai dame ni ba da ka auri ‘yar Yakalo. Fuskar ta cike da damuwa ta ƙara shi maganar ta. Gyara zama ya cikin nutsuwa sannan ya ce, Umma, a hankali ya kira sunanta. Dago kai ta ta kalle sannan ta kauda kanta saboda sauranta baya ƙaunar auren ‘yar ƙanwar babansu. A hankali ya fara magana ya ce, na san irin rashin jituwar da ke tsakaninku tun ina yaro. Har zuwa yanzu da nake gabanki. Ko a lokacin da muke yara baki taɓa samu mata rashin kunya ba, asali ma muna daraja ta da ƙimar ta haɗi da girmama ta. Haka kike nuna mana. Baki taɓa nuna ɓacin ranki akan ta yi miki wani abun ba. Asali ma baki damu da abin da take miki ba. Shiru ya yi haɗi da jan numfashi cikin nutsuwa. Juya hannuwan shi yake cikin damuwa, ya ma rasa yanda zai ya fahimtar da ita. Abin da take har zuwa yanzu da girma ya cin muku, abin da take miki bai taɓa ɓata miki ba. Amma duk da haka baki damu ba. Yau an wayi gari wacce ba ta ƙaunar ki ita ke neman alfarma dan ki ya auri ‘yarta. Umma, shin wannan ba alfarma ba ce? Ɗago kai yana kallon fuskar ta cikin nutsuwa ya ga ta murmusa sannan ta gyaɗa kanta ta ce, alfarma ce.
Shi ma murmusawa ya sannan ya ci gaba da cewa, in baki manta ba, shekaru 30 baya lokacin ina makarantar sakandare, kin taɓa ce mata Allah ya ara muku nisan kwana sai ta ci alfarmarki, sai ta ci arzikinki, sai ta more ki. Shin wannan addu'ar da kika yi Allah ya amsa shine zaki maida masa kayan shi bayan ke ce kika roki haka? Mamaki da al'ajabi ne suka rufe ta lokaci guda, ita ta ma manta da wannan addu'ar, ashe shi bai manta ba. Limshe idanuwanta ta cikin nutsuwa ta ce, na tuna Zunnurai. Sake murmushi ya cikin jin daɗi don yana ƙaunar jin ta ambace shi da wannan sunan. Ya ci gaba da cewa, yau gashi Allah ya amsa miki addu'arki. Idan kika fito kika ce ba kya ƙaunar aure, mai sauƙi ne a gurina ni ma na ce ba na so. Amma kin san ba za a ga laifina ba, sai ma a ce ai biyayya ne tunda ke ce ba kya son auren. Kin ga kenan a madadin raina ya ɓaci, naki ne zai ɓaci. Umma na, ki duba magana ta da idanuwan basira, kar ki amincewa. Ki amince yanda ko da Aisha ta shigo ba za ta yi bakin jini ba. Idan ni da ke da 'yan uwana muka so Aisha, to ya za mu samo mata soyayyar dangi bayan ke kika janyo mata hakan? Saboda yanda kika ki a auro wata, ita ma za a ƙi ta, a ce kin kina aure 'yar dangin shi, amma kin ba shi goyon, kin ba da goyon baya an shigo da bari, kuma kin fi son bari akan dangi. Wannan shine abin da zan tuna miki. Tsira mishi idanuwa ta cikin farin ciki da godewa Allah mabuwayin sarki da ya azurta ta da samun ɗa nagari. Kwalla ce ta zubo daga idanuwanta ta share, ta ce, Zunnurai, na gode wa Allah da bai makantar da tunanina ba. Na ji daɗi da ka farkar da ni daga wannan nauyin baccin kuma na amince. Allah ya maka albarka. Shi ma cikin farin ciki ya ce, amin ya Allah. Sai dai kina da aiki dan Aisha babu wanda ya kai ta wauta, ban san yadda zaman su zai kaya da Hauwa'u ba. Murmushi dai a karo na ba adadi sannan ta ce, wannan ba aiki na ba ne, naka ne. Shafa kanshi ya cikin nutsuwa yana mai danna dariyar da ta so kubce masa. Ya miƙe ya bar falon. Ya ce, ina so makale maganar ya a ƙasan makoshinsa inda ya maida ta da cewa ina tausayinta ne dan ba wayo ne da ita ba. A'a, ai da kalmar farko ka ƙarasa na kana son ta, ba wai ka bige da raina min hankali ba. Ta faɗa hakan tana mai tsire shi da idanuwa. Dariya ya sannan ya ce, umma na, yaushe kika fara aikin jarida irin wannan ta tsiye? Ai sai na rasa abin cewa. Mu kwana lafiya. Allah ya tashe mu angon Aisha, baban Khalil da Ummi. Juyawa yayi kamar zai fasa iyo matuƙa yana gaban ummansa, to mai da kanshi yake kamar Khalil, dan wani uban sakarci yake zabga mata. Da ke ita ma bata ɗora kanta damuwa ba na ƙin jan yara a jikinta, shi yasa duk yaranta ba su da abokiyar shawara sama da ummansu, har ma da sauran yaran gidan. A kowane sahi hidima suke yi sosai idan ka cire ni da na tsangwami kaina, dan har abinci bana iya ci sai ya isa ya ta sani a gaba. Duk na ƙara ramewa na yi wata April da ni kamar ba ni ba. Sai dai na saka Ramla a gaba ne ta kuka ko kuma mu haɗu tare mu ta kuka. Duk wanda ya ga mu sai ya tausaya mana domin yanda muka koma, amma banda innaji, dan duk lokacin da ta zo ta same mu sai ta kafa mana kusa, wato ta rankwashe mu dukan biyu, haɗi da balbale mu da faɗa. A Indiya kuwa kwance yake cikin wani irin hali na rai kwakwai mutu kwakwai. Na'urar bugun zuciya ne kawai take aiki a jikinsa, abun gwanin ban tausayi. Lokaci guda Asad kamar ba shi ba. Likitoci uku ne a kan shi suna tattaunawa. Can ɗaya a cikin su da Bikiram Aje an rubuta sunansa a jikin lab coat ɗinsa. Ya kalli ɗaya likitan cikin ƙwarewa ya ce, wannan za mu tura shi babban asibitin zuciya da ke Hyderabad inda zai ga Dr. Basundara. Ita ɗaya ce kawai za ta iya shawo kan matsalarsa. Gyaɗa kai suka yi sauran biyun don sun gamsu da abin da ya faɗa. Wata takarda ya ɗauko ya rubuce-rubuce, yana gama ya miƙa wa mami cikin tausasawa ya mata bayani sannan ya fita. Kuka ta saka cikin tashin hankali da damuwa. Alwala ta zo ta yi ta sallah. A daren ranar aka maida su Hyderabad inda za su ga dakta ɗin da aka ce za su gani. Da ke tafiyar jirgin sama ce sun tar da jami'an asibitin suna jiran sa a airport. Suna isa asibitin kuwa suka same ta tana jiran su. Abubuwan da ya dace ta yi mishi sannan ta ɗauki fayil ɗinsa ta tafi gidanta da shi. Aƙalla za ta kai kimanin shekaru 49 zuwa 50. Sai da yanayin fatar ta za ka fahimci 'yar yankin Madras ce don ta fi kama da 'yar Tamil Nadu, wato Black India.
Amma tana da matuƙar kyau da kwarjini. Abu guda biyu ta tsana shine ka shiga mata aikinta bayan ga abin da ta ce, ko kuma ka yi sakaci gurin kulawa da majinyaci. Mace ce mai matuƙar haƙuri da taimako, duk da Allah ya mata baiwa da ilimi da arziki, to tana matuƙar taimakawa mutane sosai, musamman marayu da gajiyayyu. Budire ɗaya hidimar da ake a Maiduguri ba ta wasa ba ce, dan da gaske Hajiya Kalo take shirya autarta. Dan ba ƙaramin kashe kuɗi ta yi ba. Ɗaurin auren su zai zo daidai da tarewa ta, kuma duk bai wuce 'yan kwanakin ba. Sosai ake mulki yarinyar da dilka ko ina a jikinta yana karɓa abin da ake mata. Ko zama ta yi a kusa da kai sai ka ji ƙamshi ko giftawa ta yi. A cikin 'yan kwanakin ya ziyarci Maiduguri, da yamma suka sauka a gida cikin rawar jiki Hajja ta shiga hidima da shi, kawo wancan ajiye wancan, haka suka cika mishi gaban shi da abinci. Kallon abincin yayi cikin rashin yarda ya ce, ina Hauwa'un take, ta zo mu ci abincin tare. Cike da mamaki Hajja ta ce, kamayya, ai dan kai ne kawai ka ci abinka, ita ma ta ci nata. Hajja kenan, ke da ba kya son yaran Batula, sai yaushe ne zaki so ɗanta har ki yi tunanin aura masa yarki? Na yi mamaki da Shatima yana ce akan na auri yarki, duk da na san kin tsani umma na, amma ina so ki jawo ita yarki kunne. Babu macen da ta isa ta yi min iko a gidana, ta bar ganin muna yan uwa, to wallahi ta kuskura ta min ɗanyen kai, jibgar ta zan yi kuma na sako ta. Na amince da auren ne saboda kar ku ɓata wa mahaifiyata suna kamar yadda kike burin haka. To na hana ta ta yi magana don kar ta yi baƙin jini. Kallon abincin ya yi cikin nutsuwa sannan ya ci gaba da cewa, na san shirin ku a kaina ni da uwata da ita yarinyar da na aura, to ku yi shiri mai kyau. Yana gama faɗan haka ya zaro bandil ɗin kuɗi ya ajiye mata ya ce, ga kuɗin lefanta, kuma na ji saƙonki na cewa sisin gwal kike so a biya sadakin yar taki, to ni ba zan biya ba. Idan hakan bai muku ba sai a fasa, kalas. Yana gama faɗan haka ya fita daga gidan baki ɗaya. Jikinta ne mugun sanyi da abin da ya faɗa, amma wani sashi na zuciyarta yana zuga ta da ta san yadda za su yi su mallake shi ko ta halin kaka ne. Cikin sauri ta fita zuwa ɗakin da Hauwa'u take ta ce, uwar kwalliya sai ki fita kafin ya tafi. Jikinta na rawa ta ɗauko wani mayafi ta yafa, sannan ta saka wani hil ɗin takalmi ta fito tana yanga haɗi da yauki. Har ta fito waje, ba laifi ita ma kyakkyawa ce sai dai tana da jiki. Cikin sakarci ta gaishe sannan ta shiga zuba musu shagwaba. Duk sai ya ji ta hau masa kai. Haka ya jure har suka yi sallama ya ciro mata kayan da ya siyo mata ya mika mata. Kallon kayan ta sannan ta ce, ya Imamu wai ba da ni za ka koma ba? Shige da mamaki ya zuba mata idanuwa. Kau da kanshi ya sannan ya ce, ki a garin ku idan aka ba mutum abu baya godiya ne? Turo baki ta yi cikin jin ba daɗi ta ce, to na gode. Tsaki ya sannan ya shiga motarsa bai sake ce mata komai bai ja ya gaba abin shi. Bai kwana a garin ba sai a Yobe. Cikin gidansu ta koma nan suka zazzage kayan da ya kawo mata. Raina kayan ce ta kalli maman na ta ce, Hajja, duba kayan nan fa, dukkansu ba su wuce 5,000 ba. Ni da na zata zai kashe min kamar 100,000 sai ya bige da haka. Anya zan wata ya a gidan kuwa? Tsaki Hajjan ta tana wuci ta ce, yaron zai kawo mana matsala, amma zan yi maganin shi yanda sai ya ji a jikin shi. Cikin murna Hauwa'u ta zube a jikin uwar tana farin ciki. Kwana biyu a tsakani ya dira a Katsina, duk gidan babu wanda ya sani. Ina kwance ina kukan da na saba, dan yanzu babu abin da nake jin daɗin sa sama da kuka. Ko magana bana son yi. Sallama Biliya yaron makotan mu yayi, ya ce ana sallama da Niha wai in ji Malam Imam. Ji na yi ciki na ya murda, ai ban san lokacin da na shige bayi na cikin ɗakin mu ba, inda na shiga kela amai. Ina gamawa na yi wanka saboda yanda duk na ɓata jikina. Duk tsoro ne ya cika ni saboda saƙon da na tura mishi, ina hango abin da zai mini. Da ƙyar na fito jikina babu ƙarfi, haka na fito na samu inna ji a tsaye kamar wace aka sassaka ta. Miƙo min doguwar riga ta sannan ta ɗauko hijab ɗina ta miƙa min. Humra ta miƙa min na shafa a jikina sannan ta ce min, ya shigo falon babanku saura ki je ki masa abin da kika saba. Gyaɗa mata kai na yi cikin kuka na fita daga ɗakin. Juyawa ta ta kalli Ramla cikin ɓacin rai ta ce, duk saboda ke take wannan abun.
Wallahi kin zalunci Aisha, kuma ki san yadda zaki yi da ita, a yi bikin nan babu matsala. Tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin ta bar Ramla a cikin kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.